Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar ADC, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi martani akan hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi na baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, umarnin soke rijistar jam'iyyar ADC. Masanin harkokin tsaro a nan Kano, Kyaftin Bakoji Abdullahi Adamu mai ritaya, ya zo da wasu shawarwari da yake ganin idan aka yi amfani da su za su iya kawo ƙarshen matsalar faɗan daba a faɗin jihar Kano baki ɗaya. A nan Kano kuwa, wata sabuwar rigima ce take shirin ɓallewa a cikin jam'iyyar NDC, inda ake neman jan layi tsakanin magoya bayan Sanata Rufa'i Sani Hanga da kuma jagoran ɗarikar Kwankwasiya, tun bayan sanar da sunan Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Alhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi Allah wadai da hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi a jiya Litinin na baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, umarnin soke rijistar jam'iyyar ADC da ma na wasu jam'iyyun hamayya guda biyar da suka haɗar da AA da kuma AP da APP da ADC, sannan da kuma jam'iyyar ZLP. Atiku ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da wani hadiminsa mai suna Frank Shu'aibu ya fitar a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ɗan takarar shugaban ƙasar ya siffanta matakin kotun a matsayin wani babban naƙasu ga tsarin mulkin demokuraɗiyya da kuma wani shiri da yake zargin gwamnatin tarayya na shirin yi na kawar da wasu jam'iyyun hamayya gabanin zaɓen 2027. Atiku ya ƙara da cewa kamata ya yi wannan hukunci ya tayar da hankalin duk wani ɗan ƙasa na gari da ya yi imani da mulkin demokuraɗiyya da kuma jam'iyyun adawa waɗanda ma hukuncin bai shafa ba. Inda ya ce ya lura cewa hukuncin ya yi matuƙar ɗaukan hankali, musamman saboda an yanke shi ne a daidai lokacin da akwai wata kotun ɗaukaka ƙara wadda ta ce a dakatar da duk wani abu har sai an kammala sauraron ƙarar da aka ɗaukaka. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce wannan hukuncin ya dace da wani salon zalunci irin na siyasa, kuma amfanin da ake yi da hukumomi domin ƙoƙarin daƙile jam'iyyun hamayya kafin zuwan zaɓen da ke tafi. Atiku ya kuma ce yana ƙara fitowa fili cewa gwamnatin Tinubu ta fi mayar da hankali ne kawai wajen ƙoƙarin kawar da manyan abokan hamayya gabanin zaɓen 2027 maimakon fuskantar tarin matsalolin da ke damun ƙasar, kamar rashin tsaro da ke neman hana mutane sakat, ruguza tattalin arziki, karuwar talauci da kuma rashin aikin yi. Amma gwamnatin ta shagaltu da neman hanyoyi wanda za ta yi amfani da su wajen nakasta kowane ɓangare na hamayya mai ƙarfi. Inda ya ce wannan ba shugabanci ba ne, yunƙuri ne na amfani da wasu hanyoyi da gwamnati take da su domin ganin ta kawar da dukkanin abokan hamayya. A ƙarshe, Atiku Abubakar ya yi kira ga fannin shari'a, ƙungiyoyin fararen hula da kuma dukkan kafafen yaɗa labarai da ma dukkan 'yan ƙasa masu kishinta da su kasance cikin shiri da kuma bijirewa duk wani yunƙuri na murƙushe hukumomin demokuraɗiyya domin amfanin gobansu da ta 'ya'yansu. Duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasa ke ci gaba da kokawa akan batun matsalar tsaro wadda ta kici ta cinyewa, wanda za a iya cewa kusan ko'ina abin yana neman yaɗuwa, domin kuwa ko babu matsalar masu garkuwa da mutane, ba a rasa harkoki irin na faɗace-faɗacen daba waɗanda suke neman su gagari kundila ba. Ko a nan Kano, wannan matsala ta faɗan daba da ƙwacen waya ta janyo asarar rayuka da dukiyoyi da ba za su misaltu ba. Sai dai wasu na ganin irin wannan tasirin da 'yan daban ke samu na da alaƙa da 'yan siyasa, inda suke ganin cewa 'yan siyasan na taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasar harkokin daban. Akan wannan batu, masanin harkokin tsaron nan, wato Kyaftin Bakoji Abdullahi Adamu mai ritaya, ya kawo waɗansu shawarwari da yake ganin idan aka yi amfani da su za su iya kawo ƙarshen wannan matsala a faɗin arewacin ƙasar nan baki ɗaya.
Matsala ce da ta shafi iyaye, al'umma, 'yan siyasa, hukumomin gwamnati, jami'an tsaro da kuma ɓangaren shari'a baki ɗaya. Idan muka duba a lokuta da dama, za ga ana zargin wasu 'yan siyasa da amfani da matasa a matsayin 'yan bangansu na siyasa. Suna ba su kuɗi, miyagun ƙwayoyi, makamai domin cimma manufofin siyasarsu. Wadda kuma a wasu lokuta abin da yake ƙara harzika al'amarin ya kai har bayan zaɓe kaga ana ta samun matsaloli shine za ka ga bayan zaɓe sai a bar su ba tare da wata sana'a ko kulawa ba, saboda an riga an ci moriyar ganga, an yada ƙaurenta ake cewa a Hausance. To wannan abu shi yake ƙara harzika al'amarin, yake ƙara dagula al'amarin, saboda a baya ka saba masa kana bashi kuɗaɗe, kana bashi ƙwayoyinsa yana sha. To yanzu babu kuɗaɗen kuma babu ƙwayar, kuma dole sai ya sha ƙwayar, kuma dole sai ya ci abinci ya rayu, dole sai ya yi wasu hidimominsa wanda ka sabar masa. To wannan gaskiya shine babban matsala kuma babban illa wanda ya sa al'amarin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi. Sannan na biyu, iyaye da masu unguwanni. Wasu iyaye sun kasa sa ido kan tarbiyyar 'ya'yansu, yayin da shugabannin al'umma da masu unguwanni wani lokaci ke sanin masu aikata laifuka amma ba sa kai rahoto ko kuma ɗaukar mataki akan abin da suka yi. To wannan shi ma illa ne mai girman gaske wanda ya sa harkar daba ta ƙici ta cinyewa. Sannan na uku, hukumomin gwamnati. Su kuskure da laifin hukumomin gwamnati shine rashin samar da ayyukan yi, ilimi da shirye-shiryen bunƙasa matasa. Wannan tabbas rashin su na daga cikin abubuwan da ke jefa wasu cikin daba da kuma miyagun laifuffuka wanda ma ba daban ba.
Kyaftin Bakoji Abdullahi Adamu mai ritaya kenan, masani akan harkokin tsaro. Da wannan kuma bari mu dawo siyasar Kano, wadda ake cewa ba mai iya mata sai ɗan Kanan. Tuni dai siyasar a nan Kano ta fara ɗaukar ɗumi, musamman a jam'iyyar NDC, tun bayan da aka fitar da sanarwar cewa ɗan gidan jagoran ɗarikar Kwankwasiya, wato Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, shine zai yi takarar mataimakin gwamna a cikin jam'iyyar. Akan haka alamu suka fara nuna cewa wannan mataki bai yi wa wasu daga cikin magoya bayan tsarin daɗi ba. Domin kuwa alamun sun tabbatar da cewa ana neman jan layi tsakanin magoya bayan sanatan Kano ta Tsakiya, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga, kuma tsarin Kwankwasiya. Domin kuwa Muktar Garba Intini, wanda jigo ne a tafiyar gidan sanatan, ya shigo cikin wani yanayi na damuwa akan wannan lamari.
Mun je aikin haji mun dawo bisa sahalewa sanata ɗaya kantar da dubu, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Idan ka shiga ƙaramar hukumar Dala, ya yi makaranta a Tsamiyar Zubau, ya zuba fitiloli, ga bohol mai aiki da hasken rana, ya zuba famfuna reras. Sanata Hanga ga aiki ga aike, ya yi tituna, ya taimaki mutane, ya yi biyayya, ya riƙe amana akan Sanata Rufa'i Sani Hanga. Zan iya yawo tsirara akan in kara mutuncinsa kan buƙatar Sanata Rufa'i Sani Hanga. Babu da wanda ba za mu kai a madadina ni Alhaji Mukutar Garba Intini. Daga yau na ajaje hulata, kuma daga yau na sauka daga mukamina na kakakin ƙungiyar Kwankwasa kawai. Matukar ba a dawo mana da takarar mu ta kujerar sanata ba, sai mun daki tsarin nan, kuma wallahi ba za mu ba. Hanga muke kuma hanga za mu. Sannan kuma ina jan hankali 'ya'yan kuyakuyai da kuke fitowa a Dalo ka a zaɓi Alima Daki. Jama'ar Dala masu hankali da tunani, Alima Daki za su zaɓa, ba za su zaɓi ABN Adanan ba. Me ya tsina na al'umma? Kar ku zaɓi tsohon soja. Tun daga Dala sai mun tuntsirar da Kwankwasiya. Kuma ƙaramar hukumar Fagge ba za mu zaɓi wani gora ba, kuma ba za mu zaɓi Habibu Sale mai lemo ba. Jama'a, a fito a zaɓi Tukur Muhammad Fage, kar a zaɓi Habibu Sale mai lemo. Billahi lazi sai mun yi wa Kwankwasiya zindir daga sama har ƙasa, matuƙar ba a da mana da takarar mu ta sanata ba wallahi.
Muktar Garba Intini daga gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan. Haka abin yake ta bakin sakataren gudanarwa na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, Honorable Kabiru Abbas Gaya, wanda ya ce irin wannan mataki da aka ɗauka a Kwankwasiyar na neman mayar da Kanawa kayan gado, kuma yunkuri ne na karya tsarin demokuraɗiyya.
Ba daidai ba ne a demokaradiyya Kwankwaso yana shigo da wato wani dabaru ta wasu ɓangarori. Dama shi ya sa kenan ya ringa bi yana ɗaukan duk wani ɗan majalisa da ya mutu sai a ɗauko sai a sa ɗansa, yana so ya cire kansa ya jona ɗansa. Wannan duk girman jihar Kano a ce duk waɗanda suka yi Kwankwasa wahala suna nan a gindinsa suna bin sa. A cewa ya ɗauko Mustapha ya ba shi shine mataimakin gwamna. Wallahi demokaradiyya kun ɓata ta a girman Rabi'u Musa Kwankwaso. Kun jagalgala ta. Allah ya ji ƙan Abubakar Rimi, Malam Aminu Kano. Mutane ne da suke ƙaunar al'umma, Suke yi don kansu. Har rana irin ta yau babu ɗan Abubakar Rimi da ya fito a cikin demokaradiyya ma ya shige ta. Kuma har yau ba a ce ga kamfanin Abubakar Rimi ba, yau ba a ce ga makaranta Abubakar Rimi ba, amma kun mai da demokaradiyyar nan ta zama muku masana'anta, ta zama muku kantin kwari, ta zama singa, ta zama dawanau. Ana yi wa kuɗaɗen al'umma yadda ake so. Yanzu kun ji daɗin layin, yanzu gashi kun ɗauko ɗanku za ku saka a ciki. Ku kuma mutane da kuke gaba ɗaya kamar an sa ku a cikin wani kurtu. Yanzu a ce kuna zaune ɗan gidan Kwankwaso za a ɗauka a ce muku shi ne mataimakin gwamna. Shikenan uban ya ja ku ya tafi ya biya bukatunsa, shi ma ɗan ya zo. Ita demokradiyya haka take, ba cancanta ake dubawa, biyansa za a yi. Shi ba al'ummar jihar Kano ne suka biya shi ba, suka taimake shi, suka zaɓe shi ya gwamna.
Sai dai a yayin da su Honorable Kabiru Abbas Gaya ke ganin baiken wannan mataki na baiwa ɗan gidan jagoran Kwankwasiyar takara, a gefe guda kuwa wasu daga cikin shuhada'un Kwankwasiyar san barka suke nunawa akan wannan mataki, kamar yadda muka ji ta bakin Honorable Abubakar Abdullahi Idris, wanda ake ganin irin wannan ba laifi ba ne, domin kuwa ba sabon abu ba ne a siyasar duniya.
Siyasa ba laifi ba ne ba da muƙami ga ɗan wani mutum da ya sadaukar da kansa wajen yin ayyuka masu kyau ga al'umma, musamman ganin cewa hakan ya zo ne daga shawara da yarda tsakanin masu ruwa da tsaki. A siyasar duniya ma wannan ba sabon abu ba ne. Ana ba 'ya'ya muƙami ko jikoki ko dangi saboda irin muhimmiyar gudunmawar da uba ko kaka ko dangi suka bayar. Misali a Amurka, daga can demokaradiyyar ta zo ai. To George Bush Senior ya zama shugaban ƙasa, sai kuma ɗansa George W. Bush ya biyo bayansa. Haka a India, Canada, Philippines, Japan da sauran ƙasashe duk muna ganin irin wannan yana faruwa. A cikin waɗannan misalai, mutanen suna zaɓin 'ya'yan ne saboda aminci da suke da shi ga gado da manufofin uban, gogewa da kuma damar ci gaba da ayyukan alheri. A wannan gaɓar ce nake yabawa shi Comrade Aminu Abdulsalam, nake kuma jinjina masa saboda ya nuna shi dattijo ne, ya nuna zurfin tunani da dabarun siyasa da ya kamata a yaba masa da shi da sauran masu ruwa da tsaki sosai. Wannan mataki ba kawai ya tabbatar da cewa shi Comrade ɗin mai biyayya ne ga tafiyar Kwankwasiya da jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ya nuna shi a matsayin mutum mai hangen nesa da nazarin siyasa, kuma a tawa fahimtar babu wani matashi da ya yi sa'a sama da shi Mustapha Rabi'u Musa Kwankwason a wannan lokacin.
Tsohon ɗan takarar majalisar jiha kenan a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam, wato Honorable Abubakar Abdullahi Idris. Har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar ta NDC, inda a wannan karo muka karɓi bakuncin jigo a tafiyar gidan Honorable Nasir Ali Ahmad, wato Abubakar Abdullahi ɗan garin nan, wanda yake miƙa godiyarsa ga Allah da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa da suka nuna gamsuwarsu da takarar mai gidansa a matakin majalisar tarayya, duba da irin ayyukan alkhairin da ya yi wa ƙaramar hukumar a wancan lokacin da yake majalisa.
Wannan lokaci lokaci ne na tsohon dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa, Honorable Nasir Ali Ahmed, duba da irin ayyuka da ya gabatar a ƙasa, kuma suka gamsu cewa lokaci ya da zai sake dawowa domin ɗorawa daga inda aka tsaya, samarwa da matasa ayyukan yi, gina asibitoci da gyaran tsofaffi, sanya fitilun solar street light domin harkar tsaro da kuma rage abubuwa na ba daidai ba a faɗin karamar hukumar Nasarawa, ginin makarantu da sanya kujeru domin jin daɗin yaranmu 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa wurin koyo da koyarwa, dawo da shirin wannan Nasarawa Ba Jagaliya Sai Sana'a. Shiri ne wanda akalla ba a ƙasar ba sama da matasa 10,000 suka amfana a faɗin ƙaramar hukumar Nasarawa da wasu sassa ma na jihar Kano. Kowa ya ga irin yadda aka ɗauki matasa kusan guda 1,000 aka koya musu gyaran waya tare da gina musu inda za su zauna su yi sana'ar da kuma ba su ɗan tallafi har na tsawon wata 6 da shi ofishin Honorable Nasir Ali Ahmed yayi, da sauran abubuwa na alkhairai ga sunan bila adadin waɗanda al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa su suka kalla: yin tituna, samarwa da matasa jari, tallafin karatu, uwa uba dukkanin wata hukuma da ka sani a faɗin Najeriya, babu wata hukuma da Honorable Nasir Ali Ahmed bai shiga ya samo wa ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ayyukan yi ba.
Da kalaman na Abubakar Abdullahi ɗan garin nan ne kuma za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar APC, inda muka jiyo jagoran hamayya na gidan Sardaunan Kano, Honorable Aminu Gurgu Mai Filo, wanda ya shigo yana cewa duk wata maƙarƙashiya da ake ƙoƙarin yi a nan jihar Kano a shekarar 2027 sai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya koma mukaminsa.
Tabbatar maka irin wannan abin alhairan da abubuwa na alkhairi da mai girma shugaban ƙasa ya kawo al'ummar Najeriya da jihar Kano, ba wani mahaluki da zai tsiro da wata propaganda ya kada mai girma shugaban ƙasa. Ɗauki Barau Jibrin ɗin nan, yau ya mai da ita ta bakin garka Ɗan Batta Maliya ba jira ido. Ka duba yadda ya mai da su kamar a ƙasar Kuwaiti. Yau ɗauki Abba Bichi, yadda Abba Bichi ya mai da Bichi, ina tabbatar ma kamar a birnin London. Yau ɗauki Injiniya Sagir Koki, yadda ya mai da Koki, ina tabbatar ma kamar a Kuwaiti. Yau ɗauki Alim Zakin Fama, yadda ya mai da mutanen Dala, ya mai da su kamar a ƙasar daular Laraba. Ya yi mutane abin alheri wanda ina tabbatar maka mai girma shugaban ƙasa duk shi ne danka wa'annan mutanen kuɗaɗe domin su yi wa mutane abubuwa na alkhairi. Yau je ka dawo firamare school, wadda ina tabbatar ma yadda ka san a birnin London, balle Kano Central, wadda Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi sanata, ya yi wa mutane abubuwa na alkhairi. Aka haɗa mu da tubus wanda cewar a mazaɓarsa, a akwatinsa, a lokal government ɗinsa ba a iya cin zaɓe.
Aminu Gurgu mai fulo na gidan Sardaunan Kano, shi kuwa mutaka rashin shigowa yana kira ga gwamnan Kano da cewa yadda ya dakatar da shugaban KNUPDA, to ya zama wajibi ya canja kwamishinan yaɗa labarai domin baya gudanar da aikinsa yadda ya dace.
Mai girma gwamna, wannan gyare-gyare da ka fara yi, yanda rana guda aka wayi gari KNUPDA an zo an kakaba kulli a ciki, ma'aikata ba wanda ya shiga. Yanzu muka san kai gwamnan jihar Kano ne kuma za ka yi gyare-gyare a gwamnatin ka. Muna kira da kai, lalle lalle yanda kai wa KNUPDA, ka zo ofishin kwamishinan yaɗa labarai ka datse shi da mukulli akan shi kansa kwamishinan yaɗa labaran dan koyo ne, bai san harkar yaɗa labarai ba.
Amma da a baya kana daga cikin waɗanda suke yaba masa.
A lokacin nan da kaga muna zuwa muna yaba masa, ko ba ma shi muke yawa ba, Abba Kabir Yusuf muke yaba akan wasu ayyuka da yake yi na alheri, na wanda duk mutum in dai dan jihar Kano ne zai so ya yaba Abba, ya wa Abba fatan alkhairi. Shi yasa a wannan gaba, saboda muna so Abba Kabir Yusuf ya kasance 2027 ya tsallake, babu je ka dawo, babu shan wahala, ƙarfe 10 ya kai bantansa. Shi yasa muke kira da kai ka tsige kwamishinan yaɗa labarai ka canja da wani.
Idan an tsige wani zai ce Muttaka Rashin za a kawo?
Ba Muttaka Rashin ba, yanda ban san harkar yaɗa labarai ba, ban yi aikin jarida ba, haka shi ma zalika kwamishinan yaɗa labarai na yanzu bai san harkar jarida ba, bai taɓa yin ta ba. Amma yanzu mai girma gwamna, idan ka cire kwamishinan yaɗa labarai ka kawo wanda ya san harkar yaɗa labarai, da shi kenan successfully.
Mutaka Rashin kenan, matashin ɗan siyasa a nan Kano. Daga yankin arewacin Kano kuwa, Sani Garka Ɗan Batta ne ya shigo, inda yake yaba wa gwanin nasa, wato Sanata Barau I Jibrin, har ma ya ce ranar zaɓe kawai suke jira domin saka alkhairi da alkhairi.
Kowace local government kai mana university, mu Ɗan Batta Makoɗayan gata, makarantar mu ta Audu Bako an mai da ita jami'a, a nan za ka yi digiri da digirgir a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo. Sannan ga zakar kuduri wacce kai mana aiki na jiha da jiha, daga Kabuga zuwa da yi Katsina, za a dandaka kwalta sai ta haɗe da Katsina. FCE ta Kano wadda aka samu ta sunan Maitama Sule, yanzu ka mai da ita jami'a, a nan za a yi digiri da digirgir. Sannan mu Santoriya ta Arewa, ciyamomin na mulki da mataimakansu da sakatarorinsu da kansulolinsu, tsaffi da sabbi, dukkan su ka sallame su. Haka mu ma irinmu yan biyar naka ka sallame mu, yanzu ga ka zo kuma sallama ta yan dangwale. Kowace lokal gamman gaba ɗayanmu, mai girma Barau Jibrin ya kawo takin zamani kafin damunar ma ta zo. Sannan mun yi rabo na 'yan dangwale lokal gamman 13, kowace an ɗauki mutum ɗari ɗari kuma an dandangwala musu 100,000 100.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta. Daga karamar hukumar Kumbotso kuwa, shugaban karamar hukumar ne ke ci gaba da shan yabo ta bakin Musa Sale Ɗan Zaria. Har ma yake cewa a yadda tsarin yake tafiya, jam'iyyar APC ce za ta lashe zaɓe a karamar hukumar tasu kuma a kowane mataki.
Dangane da abubuwan alheri da yake bujirowa karamar hukumar Kumbotso, wajibi ne ka yaba masa kuma ka kyautata masa zato, ganin cewa da ya zo karamar hukumar Kumbotso ya ɗinke ta kaf. Burinsa da nasararsa shine jam'iyyar APC ta yi nasara. Wannan dalilin sa duk wani abu da zai shiga ya fita don ganin cewa mai girma gwamna, shugaban kasa, dan majalisar mu na tarayya, sanata, dan majalisar mu na jiha, kai jam'iyyar APC ta lashe zaɓe gaba ki da karamar hukumar Kumbotso. Wannan dalilin sa ba dare ba rana ke ta shiga lungu da sako, matsalolin al'umma kullum ƙoƙari yake a bujiro da su domin a maganta. Daga inda ya samu dama, abubuwan ka duba daga harkar ruwan sha, wutar lantarki, harkar ilimi da abubuwa da yawa na more wanda karamar hukumar Kumbotso daman tana da buƙatar su. Kuma daman shi Almusa Doka, mai girma shugaban karamar hukuma, daman mutum ne wanda yake siyasa grassroots tun farko, daman yana da kwarancewa da gogiya. Don haka yasa karamar hukumar Kumbotso take mararinsa, ake kishinsa kuma ake kaunansa. Wannan dalilin sa karamar hukumar Kumbotso a yanzu dai ta zama zakaran gwajin dafi, duba da yanayin yanda abubuwan da yake bujiro da su a ƙananan hukumomi 44 da ake da su a jihar Kano. Wannan ya zama karamar hukumar Kumbotso ana koyi da Almusa Haduwaka. Fatan mu da burin mu a yan karamar hukumar Kumbotso su taya shi da addu'a, kuma a shiga lungu da sako don ganin cewa an tallata jam'iyyar APC, domin shine zai kara masa karsashi.
Honorable Musa Sale Ɗan Zaria. A nan kuwa guda daga cikin waɗanda suka yi zawarcin kujerar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC wa Dr. Muhammad Fattah Musa Zango ne ya jagoranci tabbatar da shugabancin sabuwar tafiyar da aka ƙirƙira a ƙarƙashinsa mai suna Fatahiyya Change Organization, domin yin aiki lungu da sako don tabbatar da nasarar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027.
Kuma ni ne yanzu wato kamar number one a nan inda kake magana Kano First, da ka gani shikenan, sauran duk yawwa shine magana, saboda mun fahimci wannan ajanda kuma insha Allah za mu tabbatar cewa an kaddamar da ita. Taron da muka yi yau shine mun dora wato ainihin waɗannan members namu kan wannan ƙungiya Fatahiyya Change Organization, amma a taƙaice mukan ce Faki, Fatahiyya Abba Kabir Yusuf Mobilization. Akwai youth, akwai adults, akwai women. Abin da nake nufi, inauguration muka yi yanzu, amma launching ɗinta mai girma gwamnan Kano shi zai mana idan lokacin Allah ya kai mu. An kuma ba kowa dama, an ba mutane instruction cewa su koma, kowa ya tafi local government ɗinsa. Wannan ba local government 15 ba ce, local government 44 ce, kuma za su je su fara door to door campaign na Abba Kabir Yusuf. Sannan kuma bayan wannan, duk abin da ya kamata a yi a wayawa da masu zaɓe kai su san ga inda muka sa gaba za su.
Dr. Muhammad Fatah Musa Zango kenan. Shi kuwa Dr. Ibrahim Garba, wanda ke matsayin shugaban hukumar kare haƙƙin mai saya da mai sayarwa na jihar Kano, jiyo shi muka yi yana yin jawabi jim kaɗan bayan karɓar tallafin kuɗi da Honorable M. Nasir Ja'oji ya baiwa jama'ar unguwar Gano domin inganta tsaro a yankin.
Ina tabbatar maka daga gobe iwar haka ƙarfe 8 za a fara aiki. Kuma wannan 1,200,000 ne muka alƙawarin daidai 20 ba ta ɓata ba. Daidai da naira 20 ɗin nan wannan da mun riga mun shiri. 500 ba ta ɓata. Mun yi shiri dama, amma daman yan kwamiti na sansani an yi mu taɓa duk abin da ya ragu mu za mu ci. Personally, wannan mun samu quotations guda biyu. Ɗaya 776,000 ita ce za a yi wannan ta shiga. Ɗaya 597,000. An tara ya zama kusan 1,300,000 kenan. Ya je ya yi mana, ya duba, ya yi breaking down ga cost, ya ba mu, mun je mun yi verify. Dama shi wannan ya shi kofofin. Kuma luckily wata godiya da za mu ƙara maka, wannan kuɗi guda biyu za mu yi da su, ba ɗaya za mu yi ba. Saboda haka an gama za a buɗe, kuma na Allah muna son ya yi sauri ya gama, domin ran da za a buɗe kofofin sake taruwa, sake godiya, kuma nuna masa. Ba wai a ce an bayar an tafi ba, kuma ba wai a ce an ba mu kuɗi shikenan ai suna nasa daga guri na sai gurin welda. Duk welda ɗin nan kuma ɗan wannan ne. Mun gode ƙwarai da gaske.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Dr. Ibrahim Garba, sai shi ma Honorable Sagir Buhari ya mika tasa godiyar da kuma nuna farin cikinsa da wannan kyautar kuɗi da M. Nasir Ja'ojin ya baiwa mutanen unguwar Gano, inda har ma ya yi alkawari nan da ba da wani lokaci ba za a fara tabbatar da wannan aiki.
Ina tabbatar maka daga gobe iwar haka ƙarfe 8 za a fara aiki. Kuma wannan 1,200,000 ne muka alƙawarin daidai 20 ba ta ɓata ba. Daidai da naira 20 ɗin nan wannan da mun riga mun shiri. 500 ba ta ɓata. Mun yi shiri dama, amma daman yan kwamiti na sansani an yi mu taɓa duk abin da ya ragu mu za mu ci. Personally, wannan mun samu quotations guda biyu. Ɗaya 776,000 ita ce za a yi wannan ta shiga. Ɗaya 597,000. An tara ya zama kusan 1,300,000 kenan.
Ya je ya yi mana, ya duba, ya yi breaking down ga cost, ya ba mu, mun je mun yi verify. Dama shi wannan shi ƙofofin kuma luckily wata godiya da za mu ƙara maka, wannan kuɗi guda biyu za mu yi da su, ba ɗaya za mu yi ba. Saboda haka an gama za a buɗe, kuma na Allah muna son ya yi sauri ya gama, domin ran da za a buɗe ƙofofin sake taruwa, sake godiya, kuma nuna masa ba wai a ce an bayar an tafi ba, kuma ba wai a ce an ba mu kuɗi shikenan a suna nasa daga guri na sai gurin welda, duk welda ɗin nan kuma ɗan wannan ne. Mun gode ƙwarai da gaske.
Honorable Sagir Buhari kenan daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudu. Sai Umma Suleiman Sagagi da kan tace shirin domin ku ji shi tsaf kamar yadda aka saba. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.